Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu muna ƙarfe 7 da minti 15 na yammacin Laraba, 2 ga watan 4, 2025 na miladiya. Matsalolin ɗan Bello da mabiyansa. Kira zuwa ga malaman sunna ƙaɗibatan min duni listisna, ku yi haƙuri. Dama kuna sa ran a yabe ku ne, dama kuna sa ran ku ji daɗin al'umma ne, alhali kun ɗauki hanyar annabawan Allah. Ai ba zai yiwu ba. Ai duk wahalar da annabawan Allah da manzanni suka sha, malaman suna ku shirya shanta, sai dai idan ba da gaske kuke yi ba. Na ji yan uwa almajirai da sauransu ana ta damuwa akan irin yadda ɗan Bello yake farma malaman sunna da sauran 'yan siyasu. To ku sani, sai dai ku yi haƙuri. Ba za a zage malamin bid'a. To me yayi? Lahim yayi? Mutumin da kawai ya gina addininsa akan ci da sha, ba maslaha al'umma, daga maslaha sai maslaha ƴaƴansa, wannan ba za a zage shi. Sai dai Allah dai tabaraka ta'ala zai mai azaba na ɓoye ilimi mai amfani. Wannan shine gaskiyar lamari. Da haka maganar batun malaman bid'a a zage su, me suka yi? To sun yi laifin da irin laifin da annabawan Allah suka yi na faɗar gaskiya da gyara aƙida? A ina da karuwa da makiɗi da ɗan daudu da ɗan bori da ɓarawo da duk wani wanda ake kira wannan mugun mugun mutumi ne, ba ruwan shi da magana malaman bid'a, dan tare ake komi. Amma malaman sunna dole ku ci wahala, dole ku sha zagi, dole a kashe kamar da aka kashe Malam Jafar, dole a kashe kamar da aka kashe Malam Albani. Dan haka wannan abu ba bai da magani. Ku kwantar da hankalinku. Bari in lissafa muku laifinku. Laifinku na farko shine gadon annabawan Allah a wajen faɗa gaskiya. Saboda haka ɗan bid'a zai iya yin laifi 1000, ba wanda zai faɗa. Amma kai tun da ka yi gaji annabawan Allah, ƙyas za kai ƙyas. Kai ba ma ƙyas ba, tuhuma, tuhuma za a yi, tuhuma za a tuhumce ka ne, ana tsammanin za ka yi, kuma a ƙirƙirar maka ƙarya kamar da aka ƙirƙirar ma annabawan Allah da manzanni ƙarya. Saboda haka wannan abu ne mai sauƙi. Shine laihi na farko. Laihi na biyu, a ɗan siyasa ba zai taɓa yafe ma malamin da ya fito ƙarara ya goyi bayan wata siyasa ba tashi ba, sai dai idan ya tabbatar da yanzu ya zama mashi amana, ana zama amana yawa, ko an yi wata babbar yarjejeniya ta amana, to ya tabbatar da kuma wannan malamin mai riƙon amana ne, to nan ɗaya zai amince mashi, kuma ko nan yana sara yana tafi baki gatari. Amma ba ƙaramar ridda bace da laifi ga ɗan siyasa ka ce a zaɓi wani ka a zaɓe shi. Saboda haka malaman suna sun fara laifi, kun fara laifi ya ku malaman sunna, tun lokacin da ko kai lokaci a yi Buhari, kuma Allah ya taimaka aka samu ya ci, ya sake dawa ko sake cewa a yi shi. Duk da dawa da ya ce a yi shi, ba ku yi shi kamar yadda aka yi shi farko ba. Sannan lokacin Muslim Muslim, duk da shugabanni ba su yi to suka ce a yi Muslim Muslim ƙarara ba da jagorancin shugaba Balalau. To a ɓangaren abin shahi Izalar Jos, Sheikh Sani ya ce a yi Muslim Muslim. Kuma ƙarƙashin Balalau, mu muna ƙarƙashin Balalau, ko rantsuwa ya yi ba zai hita ba. Mu ne yan Muslim Muslim, ko rantsewa ba za a ce ba shi ya samu ba. Yawwa, wanda kuma ba shi ya samu ba gaskiya. Ni dai ban taɓa magana da shi ba cewa za a zo a yi Muslim Muslim. Bai taɓa kira na ba, bai taɓa sani, bai taɓa komai ba. Ni ne karan kaina da gamsuwata da kuma wasu daga cikin manya-manyan malamai irin su Council, mu su suka sa muka yi Muslim Muslim.
Gamsuwa kusan ni ba wanda ya sai sa ni abin da ban gamsu da shi ba. Amma in na gamsu da abu, to kai wanda kake son in yi, kwanta da hankalinka. In ko ban gamsu ba, kai da kake neman ka hana ni ba ka wahala. Saboda haka ba yadda za a yi 'yan siyasan nan su yahi maku malaman suna. Ku tuna da yadda Fir'auna ya kashe jarirai saboda matsalar siyasa. Ku nuna yadda 'yan siyasa ƙaraba ce Annabi Yusuf aka jefa shi rijiya, uqtulu Yusufa aw taruhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihina. La Yusuf wa akhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbat inna abana lafi dhalalin mubin. Ku kallafa mutanen kirki irin yan uwan Annabi Yusuf, amma saboda dan wannan jagoranci da ake ganin kamar Annabi Yusuf zai samu ga babansa, sai da aka nemi halaka shi. Saboda haka malaman suna, ku gyara niyyar ku, ku ci gaba da ayyukan da'awa, kuma ku shirya haɗuwa da jarabawa kowace iri na zagi da cin mutunci. Babu abin da zai shahe ku, babu abin da za ku samu illa ɗaukaka a wurin Allah. Wasunku shahada za su yi ƙila, wasunku ɗaure su za a yi ƙila, wasunku kaza za a yi. Duk ba mu fatan wannan ya faru ga kowanne ɗaya, amma dai wannan ita ce hanyar annaba, kuma gado da kuka yi kenan a wajen annabawan Allah, a wajen shugaban annabawa ma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma in ba haka ba, yanzu misali duk kuɗaɗen da ake zargi na malamai da a ce mun je bila an yi mitin an ba mu naira dubu miliyan 16 shida da waye da an kama Sheikh Balalau akawun ɗinsa, akawun 30 da sauransu. Duka wannan abun gaba da idan aka lissafa su gaba ɗaya, bai kai kwatankwacin 1 over 100 na sata ta ciyaman na ƙaramar hukuma guda ba a ƙasar nan. In ma duk laifin ne da kyautar da ake bayarwa da waye da waye da duk abin da ake, a ce duk a ɗauke shi a matsayin sata ce ahlus malaman suna suka yi, bai kai 1 over 100 na sata ciyaman guda na ƙaramar hukuma ba. Wanda kuma malaman nan, na rantse da Allah, aikin suke wa al'umma, wallahi tallahi gwamna a jihar sa ba zai yi shi ba. Gwamna a jihar sa baya wa al'umma aikin da Balalau yake wa al'umma. Gwamna a jiharsa baya wa al'umma aikin da Sheikh Sani Yahaya Jingir ke wa al'ummarsa. Gwamna a jiharsa, ciyaman karamar hukuma, wallahi aikin da yake al'umma, malamin tsangaya ya lullunka shi nesa ba kusa ba. Malamin tsangaya wanda yake da masu Aliyu Arba Kiwo Wazal, aikin suke ya wuce nesa ba kusa ba. Taimakon suke wa gwamnati, taimakon suke wa federal government, ya ne ya lullunka. Amma duk da haka, saboda nan ne harkar take, mutuncin yake, abokan gaba shaidanu, duk wani dan daudu bai san ahlus malaman suna, duk wata karo ba ta san malaman suna. Ko kalli ma da Daurawa yanzu, Shek Daurawa da yawa mutane, amma ka kalli har da mata suke wa Shek Daurawa walakanci da yan iska, cikakkun yan iska lalatattu ebabben albarka suke cin zarafin Shek Daurawa. Saboda haka malamai, ko kwanta da hankalinku, ku ci gaba da aiki kawai. Ku ci am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma yatikum masal ladina khalu min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqulu ar-rasulu, a wata ruwaya hatta yaqula ar-rasulu, a wata ruwaya walladhina amanu ma'ahu mata rasulullah ala inna nasrallahi qarib. Ku ci gaba, ku ci gaba. Mu dai ba yadda za a yi mu daina magana akan sha'anin siyasa. Kai ko mai ƙoƙarin hana malamai siyasa, to ka makara, ci gaba da wahala ka kawai. Amma wallahi tallahi ba yadda za a yi mu ban mugu da makami, sai mun yi ƙoƙarin ƙwace wannan makamin ta hanyar da ta dace in zai yiwu. Idan ba zai kuma mu roƙi Allah mu haɗa da ƙoƙarin da muka yi. Da haka malamai suna, ku yi haƙuri, ku ci gaba da aiki, ku ci gaba da aiki. Kai kuma ɗan Bello, ina maka nasiha, kada ka yadda ka yi asara addinin ka da tashi alƙiyama. Kada ka yadda ka yi asara addinin ka tashi alƙiyama. Ka ci gaba da ayyuka na raya ƙasa da kishin ƙasa sauransu. Amma in ba haka ba, billahi la ilaha illa huwa, ɗan Bello, wallahi baka gamawa lahiya da wa'annan abubuwa in baka basu ba. Wani wanda ya fi ka jarunta bai yi irin wannan tarihin duniya ya nuna ya gama lahiya ba, ballantana kai. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.